Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Ni ne naku mai suna Steve J, wanda ke gabatar muku da wannan shiri namu a cikin Russia 2018, wanda Muradi TV ta ɗauki nauyin kawo muku shi daga farko har zuwa ƙarshe. A daidai wannan lokaci muna filin wasan Ingila kenan da Belgium. A yanzu dai aka fara wannan wasa. Wasa dai an fara shi ina ga da minti 2 kenan, kuma dai wasa yana kyau, ba goals da aka recording ko, amma dai duk yanayin wannan wasa kasancewan shi za mu kawo muku shi in kun kasance tare da Muradi TV. A yanzu dai za mu kawo muku reactions ɗin mutane game da wannan wasa na England da Belgium. Ku kasance tare da Muradi TV.
Sunana Ahmed Datti. To, yanzu abinda wasan ya nuna shine saboda kowa riga ya samu tsallakewa daga Ingila da ƙasar Belgium samu tsallakewa da so da kowa ya ajiye 'yan wasansa, manyan 'yan wasansa. Ba su ba wasan muhimmanci ba tunda kawai wasa ne da ya formality kawai. To amma yanzu ƙasar Belgium ta samu shigewa gaba da ƙwallo ɗaya, saboda haka ƙasar Ingila ita ce take mara mata baya. Saboda haka ina ganin duk wanda ya zo na ɗaya group ɗin zai haɗu da ko dai Colombia ko Japan. Sun na ganin sun riga sun yi lissafin, sun ga abokin hamayya da haɗu da shi ba wani mai ƙarfi ba ne, shi sa kowa ya koya. Amma wasan yayi kyau gaskiya, saboda su ƙwace-ƙwace masu horar da 'yan wasa suna amfani irin wannan damar wasan su gwada wasu 'yan wasan su suke benci. So abin da ina ganin abin da suka yi kenan. To yanzu dai ƙasar Belgium tana jan gaba da ƙwallo 1-0.
Belgium has more players than the England. England, they are just it's just they just make noise, but they have a lot of press to make them say, ah, if had it been one of their, you watch the last match when Harry Kane scored about 3, they are making noise everywhere. Hat-trick, he's going to win Ballon d'Or, he's going to win. At the end of the day, you see next stage now, maybe they are going out. That's just it.
So what's the score for the match?
For the England Belgium, 1-0. And it's one of the former Manchester player, Januzaj, that's Januzaj, that scored the goal. You can see the very, very interesting. Up upon up, they didn't put their most of their first team players.
Wasa an yi an tashi, kuma na ganin both Ingila da su da Belgium dan suna ganin sun yi qualify, ba su sa manyan 'yan wasansu ba. Suna ganin babu wani abu da suka rasa, kowane ya riga ya qualify, saboda just kawai sun ɗauke shi as a normal game. So mun ga yadda wasa ya kasance, an ci Ingila ɗaya, su Belgium su ma sun fito da 9 point. Saboda haka wasa ya yi kyau kuma an dai taka leda yadda ya kamata. Shi ne abin da zan ce.
So an cire African countries duka. Me za ka iya gaya mana game da
Ita dama abin da zan ce, dama ai mun je kawai mu nuna, kowa ya nuna kalar ƙasar shi ne, because most countries are not ready for the World Cup. Ko sun ka duba irin yadda suka taka wasa, kusan dama an ce ƙasashe guda biyu ne bayan wasa na farko zuwa na biyu muke da hope a kansu, Nigeria da Senegal. To do Nigeria dai mun dan sami bad officiating, wata ma ina gani overall cewa African countries ba mu shirya wannan wasannin ba. Kawai mun je dai mu ga kowace ƙasa ta shiga World Cup, ta buga wasanni, an ganta, shikenan. Kawai abin da zan iya cewa kenan. So it's better, ana ganin wannan is a lesson to African countries. Ya kamata teams ɗinsu su ci gaba da training ɗinsu, su yi grooming ɗinsu, san kansu, har su sami kishin cewa suna buga ƙasarsu ne kuma suna so su yi wani abu a World Cup.
Sai Ingila da Belgium, ai na ji daɗi. Amma dama ni ba da Ingila ba ne, ni ba na son Ingila. Kuma alhamdulillah, abin da muke so dama ya zama Belgium sun zama na ɗaya, Ingila su na biyu. Yanzu kaga kenan za a haɗu da Ingila da Japan, a Japan sai Belgium da Colombia.
So nawa aka tashi wasan?
Wasa an tashi 1-0. Belgium sun samu nasara kan Ingila. Dan da yake da wasan da ba wani wasa aka wa dan Belgium ba zuba 'yan wasansu ba, su ma Ingila ba zuba 'yan wasansu ba.
Da wasan Ingila da Belgium, coach ne ya mana shirme mu Belgium, da ya ajiye mana dan wasa irin su Lukaku, irin su Hazard, irin su De Bruyne. Amma da shi a cikin balabalan nan, balabalan da za mu ci su ya fa kama. Sun iya bal, amma su ma yanayin da zaka duba gani, su ma sun ajiye 'yan bal ɗinsu ne saboda gaba. Yanzu an ci Belgium, an ci Ingila 1-0.
Adnan Januzaj shi ya ci ta a cikin minti 51.
A daidai wannan lokaci an kai ga ƙarshen wasan Ingila kenan da Belgium. An tashi wasa, Belgium sun iya winning wannan wasa 1-0. Belgium sun winning a Ingila 1-0 a wannan wasa, kuma an kai ga ƙarshen wasanni a yau kenan. Sai kuma gobe za mu kawo muku wasannin da muna da shi wanda za a gudanar gobe. Ku kasance tare da Muradi TV domin ku dinga samun wayannan wasanni daga farkon shi har zuwa ƙarshe.